Me yasa ake cewa sai ki ga mace ta ƙulla abu a leda, ta me ta jefa shi a kwandon shara, ke kuma sai ki tsammanin in ka gani sai ka ɗauka wani ɗan tsire ne aka shigo da shi ke ba a baki ba, ko kuma ɗan ƙunshi ne aka shigo da shi kai ba a baka ba. Wannan ma yana salo ne na makirci, kuma ba abin da yake sa shi face ne face kishi. Ba ma wani abu, ko kuma ka ga mata ta ɗora frying pan, ko ƴar uwa ta ɗora frying pan akan wuta, babu komai a ciki, eh, ta bari sai yayi zafi, sai ta ɗan zuba masa ruwa. Me zai yi? Zai yi kalar kaman ana soya wani abu a cikin mai, alhalin ba mai ba ne, zafin tukunyan ne. Ke kuma daga can in ka jiyo sai ka ce, "A wani hala ya kawo ko ɗan kifi ko ɗan wani abu, kai ba a kawo maka ba." Makirci ne kawai irin na mata. Makirci irin na mata akwai na fili, akwai na ɓoye, wanda insha Allah in lokaci ya ba mu aro za mu zo mu yi magana akan yaya makircin ɓoye yake, yaya makircin fili yake, sannan ta wasu hanyoyi ake bi a gane wa'annan makircin da yake ɓoyen, sannan yake fili, da wanda kuma yake wanda yake ɓoye ake gane shi, sannan wanda yake fili dama idan mutum yana da hange, yana da tunani, yana da lissafi, kai tsaye yake gane ta, amma ba kowa yake fahimtar ta kai tsaye ba ita din ma, sai mu ce shubu ɓoye kenan. Wannan kenan. Sannan abu na gaba bayan makirci, yana saka kissa. Abinda duk mata da ba ta yi, zai ga ta ɗauko shi ta yafa, ta yi aransa, ta ɗauka tana yi. Ko kuma mu ce mutum wanda yake da siffa ta kishi, wanda yake da ɗabi'a ta kishi, kaga yana siffantuwa da wannan abun da da baya yi. Wanda tun farko ita mace dama ya kamata a ce tun farko duk wani abu nata ta zama ta tsara shi, kar ta ɗauko kofi in ba wani abu mai kyau ba ne. In dai kishi ne zai sa ta ɗauko wannan kofi ɗin, gara ta bar shi ya zama nata ne personally, wannan nata ne, ta ƙirƙira kayanta. Wannan ita ce ake kiranta dama mace. Amma kishi yakan sa ta aro ta yafa, ko in ta ga ta yi ita ma ta ɗauka ta ce sai ta yi. Wannan duk yana daga cikin mai kissa. Wani lokacin sai mai gida ya shigo, za ga abubuwa da yawa na faruwa. Sai ya shigo abun bai faru ba, tana jin ƙaran mashin ɗinsa sai ta saka kuka. Yana zuwa ko dama in yana ji da ita sai ka ga yana ya hankali ya tashi, ta ƙirƙiro wani abun da ba shi ba ne ta ɗora ta faɗa. Wannan duk kissa ne, suna nan kala kala mabambanta. In dai mata suna tare da ni, dukan ku kowa ta riga ta san wannan. Kai dai kawai muna yi ne sabila da me? A gudu tare a tsira tare. Sannan abu na gaba wanda ranar last week na yi magana a kan shi shine kufur. Yana fitar da mutum daga addini. Wannan babban illa ce, illan da za ta maka illa a rayuwanka ta duniya, ta maka illa a rayuwarka ta lahira. Shine ranar na baku misali da cewa mace takan iya ɗaukan kafanta tafi gurin boka, wanda a addinance haramun ne, haramun ne. Allah subhanahu wataala ya haramta mu'amala da boka, zuwa gurin boka. Ka je ma sallah kwana-kwana 40, ka je gurin bokan ya baka, ka dai ji taka kafanka ka je ka karɓa, kuma ka abu nan dai sallan ka fa na kwana 40, sallar to na sati ma Allah bayan Allah ya ka kare, balle na kwana 40. To ballantana a ce ka yarda da abin da bokan ya baka kuma kana zuwa gurinsa. Kai tsaye yana iya fitar da mutum daga cikin kishi. Wannan babban illa ne a rayuwar ɗan adam. Sannan abu na gaba daga cikin illolin da kishi yake haifarwa, cututtuka. Na farko akwai cuta na gaban jiki, na biyu akwai cuta ta ƙwaƙwalwa, na uku akwai cuta ta jiki ita kanta gaba ɗayanta, na biyar, ai na huɗu, almuhim na uku shine cuta ta zuciya. Mun ce na farko akwai cuta ta gaban jiki, akwai cuta ta ƙwaƙwalwa, akwai cuta ta jiki ita karan kanta, sannan akwai cuta ta abin da ya shafi cuta ta zuciya. Duk yanda aka je aka da kana ganin ga gaskiya, amma sai ka me kai kirif ka rufe ta. An samu cuta, an samu ta gaba, an samu ta zuciya, an samu ta ƙwaƙwalwa, an samu ta tunani duka. Sannan bai bar gangan jikinka ba, hatta yanayin halittar jikinka sai ta canza in dai kana tare da kishi a tattare da kai. Yanayin haka kawai ka ji ciwon kai ya kama ka, zafin mai kishi, ka ji ƙirjinka na zafi, duk me kishi duk tana haifar da wannan. Sannan wata cuta ma ta daban wanda baka san da ita ba, ita ma me kishi tana haifar da wannan. Idan muka ce a takaicen takaitawa, ko da a iya wa'annan dunkulallun illoli na kishi din muka tsaya, to mutum in ya zauna ya yi tunani zai ga to ina tasa take. Shin yana ɓangaren abin da ya shafi zuwa gurin boka ne? A'a, shin tana ɓangaren abin da ya shafi cutar da yake jikinta ne? So sai ka duba, kowa ta san kanta.
Allah ya ji kan malamina, mun ce headmaster makarantar mu, Malam Muktar Isa Yalwa, Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ko da yaushe tashi buga misali sai ce balal insani ala nafsihi basira. Haka ne, kowa ta san kanta, kowa ya san kansa. Sai ka duba a wani aji kake, sai ka auna ka ga yaya yanayin rayuwanka take da ta baya lokacin baka tare da wannan yanayi ta kishi din. Kai kanka zaka auna a ma'auni, zaka ɗora a sikeli, zaka fahimci a ina nake, shin na yi gaba ne ko kuma na yi baya, shin wani fa'ida na samu da wannan abubuwan, shin wani illa na yi wa rayuwata, wani illa na yi wa rayuwar ‘'ya'yana, wani illa na yi wa rayuwar maƙotan nake tare da su, sannan wani illa na yi wa abokiyar zamata ko abokin zamana ko abokin sana'ana ko abokin kasuwanci na. Ina ga a wannan satin ma bi iznillahi subhanahu wata'ala a takaicen takaitawa za mu ɗan katse a nan kafin zuwa wani sati in Allah subhanahu wata'ala ya sa za mu kai, za mu ɗora akan abin da muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.